Hakika yawan ƙoƙarin kwaikwayon Turawa yasa ake yawan sukar masana'antar Kannywood. Ya al'umma ma'abota kallon shirin Daga Yanar Gizo daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa da ma al'umma masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Daga Yanar Gizo daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Kamar da kuka sani, kamar da muka saba kawo muku labaran a kullum, masana'antar Kannywood katafare masana'anta ce da aka fata fiye da shekara 25. Sa'annan kuma masana'antar ta kasance masana'anta ta farko da ake gudanar da harkar social network, wato gudanar da harkar social entertainment. Babbar masana'antar wadda ta tara manya-manyan al'umma ma'abota harkar social media da kuma ma'abota shahara a duniya irin su mawaƙa da jaruman fim da kuma dai al'umma baki ɗaya. Masana'antar da sama da mutum miliyan 20 suke cin abinci a ƙarƙashinta, kama daga kantin daga furodusoshi, daraktoci da kuma jarumai har ga 'yan kasuwa da kuma masu harkar downloading. Jama'a da dama na yawan sukar taurarin fina-finan Hausa wato Kannywood, musamman a kafofin sada zumunta wato social media. Akwai wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood ɗin da ba a cika sukarsu ba, waɗansu kuma a duk lokacin da suka yi magana wasu kan yi ƙoƙarin sukarsu. BBC ta tattauna da Ibrahim Sheme, ɗan jarida ne ko masani kan harkar fina-finan Hausa, kan yadda yake kallon wannan al'amari ko kuma in ce wannan badakala. Sa'annan Ibrahim Sheman ya bayyana wa duniya cewa akasari caccakar da ake yi wa 'yan Kannywood na da alaƙa da irin saƙonnin da suke wallafawa a shafukansu na sada zumunta. Amma kuma a wani lokacin akwai nau'in wasu mutane da kowane irin saƙo suka wallafa sai sun caccaki 'yan Kannywood ɗin, in ji shi Ibrahim Sheme. Ibrahim Sheme ya bayyana cewa akwai faɗace-faɗace da rigingimu da 'yan fim suka rinka shiga ciki wanda wannan ya ja musu baƙin jini. Sheme ya kuma cewa a wani lokacin wasu sukan faɗi wata magana wacce za ta jawo cece kuce wanda daga baya har ya ja a rinka zagin su. Har ila yau ya bayyana cewa a shekarun baya ba a cika ganin 'yan fim cikin bainar jama'a ba, duk lokacin da aka gansu jama'a kan yi tururuwar zuwa domin kwaɗaita da kallon su.
Domin musabaha da su, amma a halin yanzu saboda kafofin sada zumunta sun ƙara motsawa kusa da mutane. Ya ce bukukuwan gala da ake yi a da fitattun 'yan fim ba za su je ba, amma a yanzu kusan dukkansu suna zuwa. Haka zalika, BBC ta samu tattaunawa da Aliyu Abdullahi Gora, shi ma ɗan jarida ne kuma masani kan harkar fina-finan Hausa. Kuma ya bayyana cewa koyi da wasu daga cikin 'yan Kano suke yi da 'yan fim ɗin kudanci na daga cikin abubuwan da yasa ake sukar su. Ya ce, da ƙarfi da yaji abinda 'yan fina-finan kudanci da Turawa suka yi sai su ce shi za su yi dole. Babu yadda za a yi su zo arewacin Najeriya su yi irin haka sannan mutane su zuba musu ido suna kallon su. Ya kuma soki shugabancin Kannywood ɗin, inda ya bayyana cewa shugabanninsu sun ƙasƙantar da kawunansu, ba su tsawatarwa ga 'yan fim ɗin idan sun yi wani laifi. Aliyu Gora ya gaskata irin kalaman da Ibrahim Sheme ya yi, inda shi ma ya ce irin yadda suke tona wa juna asiri a kafofin sada zumunta ya sa mutuncin suke zubewa. A nasa ɓangaren, Ibrahim Sheme ya ƙara da cewa wasu daga cikinsu na saka irin tufafin da bai dace ba, su ɗauki hoto kuma su saka hotuna a kafafen sada zumunta. Na baya-bayan nan shine hoton su Hadiza Gabon da Rahama Sadau da Fati Washa, wanda suka sa a ƙarshen makon da ya gabata, kuma sun ɗauke shi ne a birnin London. Hoton ya jawo cece-kuce da suka sosai, al'amarin da ya sa har jaruman suka gaza haƙuri suka tanka. Daga baya kuma aka ga Gabon ta zo ta yi da na sanin tankiyar, har ma ta nemi gafarar Allah Subhanahu wa ta'ala. Fati Washa na ɗaya daga cikin 'yan Kano inda ke shan suka idan suka saka hoto ko kuma suka yi wata magana, duk da cewa a wani lokacin akwai wasu masu yabansu. A lokacin da ta saka wannan hoton na sama, wato ranar 1 ga watan Oktoba, wato ranar da Najeriya ta cika shekara 59, Fati ta sanya koriyar rigar 'yan ƙwallo da farin mayafi mai alamar tutar Najeriya. Sai kuma shahararriyar jaruma Nafisa Abdullahi, wadda aka fi sani da Nafisa Sai Wata Rana, na ɗaya daga cikin waɗanda ke shan suka a duk lokacin da suka saka wani hoto da wasu ke ganin bai dace ba a shafukan sada zumunta.
Misali, a wannan hoton na sama da ta saka, ɗaruruwan mutane ne suka yi magana a kai, amma da dama daga cikinsu suna sukar ta dangane da kayan da ta saka. Akwai El Siraju wanda ya mai mata da martani a shafin Twitter: "Ki ji tsoron Allah, ki tafi zuwa aure, wallahi wannan ba ta hicce ki ba." Sai kuma TI Khalil shi ma a shafin Twitter ya mai mata da martani kan wannan hoto, inda ya ce, "Gaskiya Nafisa, ina son." Domin kasancewa da wannan shirin daga yanar gizo daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shirye mu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.